Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na wato tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. Idan ba a manta ba, a haɗuwanmu ta baya mun tsaya ne a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala na ya isar da saƙon shi a fili, wato ya fara da'awa ta bayyane kenan. Wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da tattaro iyalan gidansa, wato Banu Hashim kenan da Banu Muttalib, ya isar musu da wannan saƙon, ya nemi su taimaka mai wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kamar yadda muka faɗa ba wanda ya amsa mai a cikinsu a wannan lokacin in banda Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda dama shi tun ma ranar farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya imani da shi. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi dutsen Safa, ya yi kira ga Larabawa yana cewa ya sabaha, wadda kalma ce da ake yin ta, kalma ce da ake wato amfani da ita wajen jawo hankalin mutane don su ji wani abu muhimmi, wanda wannan yasa duk mutanen Makka suka taru a gaban dutsen Safa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da gabatar musu da matsayin shi a gunsu na kasancewar shi mutum ne mai gaskiya wanda ba su taɓa samun shi da wani abu na ƙarya ba. Wannan yasa wannan ita ce amsar da suka bashi da ya tambaye su, shin in na ce muku ga wata runduna a bayan dutsen nan za ta kawo muku hari, za ku yadda da ni? Suka ce ai baka taɓa yin ƙarya ba. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar musu da saƙon Allah subhanahu wataala, ya bayyana musu cewa shi manzon Allah ne. Bayan nan kuma ya shimfiɗa wata ƙa'ida wadda ita ce ƙa'idar da duk wanda yake so ya tsira duniya da lahira ya kamata ya bi, ta hanyar kiran makusantan shi da kuma faɗa musu cewa matuƙar kuna son ku tsira, kusancin ku gare ni ba zai amfane ku ba in ba ku yi wa Allah subhanahu wataala biyayya ba. Amma idan kuka yi wa Allah subhanahu wataala biyayya, to kusancin ku da ni zai iya muku amfani. A nan ne muka dakata, yau kuma za mu ci gaba mu ga irin gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha da mutanen Makka bayan ya isa musu da wannan saƙon. Wannan wato gwagwarmayar bata ɗau wani lokaci ba, domin ta fara a daidai wannan wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙo, yadda baffan shi Abu Lahab ya tashi ya kira wato wata kalma mummuna game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa tabban laka ya Muhammad, wato halaka ta tabbata a gare ka, taɓewa da duk wani abu mara kyau ya tabbata a gare ka, don wannan ne ka tara mu. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai martani, ya mai raddi, inda ya saukar da surar tabbata da Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min Masad. Wanda tun a wannan rana Allah ya tabbatar da cewa Abu Lahab dan wuta ne. Abu Lahab ya rayu bayan wannan kalma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen shekaru da sun kai kusan shekara 10, amma ko daidai da rana ɗaya, duk da irin himma da yake da ita ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake yi, domin harbin shi yake yi duk inda ya nufa domin ya ƙaryata shi bayan ya gama wa'azi, amma ko sau ɗaya bai taɓa buɗe bakin shi ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba don ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ƙara nuna mana irin gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita, yadda duk abin da ya faɗa sai ya zo ya tabbata kamar yadda ya faɗa, wanda da ba annabin Allah ba ne da hakan bata yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ɗau manhaji na kiran mutane, ya fara yaɗa da'awar shi, yakan samu taron Qurayshawa ya karanta musu Alƙur'ani, ya tunatar da su Allah subhanahu wata'ala da.
Irin ni'imar da ya musu da ya sanya su a cikin wannan gari mai girma na garin Makka, ya kuma tuna musu da abin da zai iya faruwa gare su matuƙar sun ƙi yadda su ba Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Ƙuraishawa abin nan bai musu daɗi ba. Kuma dama duk wasu manyan gari a galibi ba su cika son mai zuwa ya kawo gyara ba. Wannan yasa Ƙuraishawa suka yi amfani da hanyoyi daban-daban don ganin cewa sun tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun hana shi isar da wannan saƙo. Na san ɗan uwa za ka yi tunanin cewa to ai hanya mafi sauƙi wadda ya kamata a ce sun bi tsaye da wannan saƙo ai ba komai ba ne, kawai sai su nuna mishi abin da kake tunƙaho da shi, wanda shi kake nuna cewa shine aikin da Allah ya ma, ai mu ma za mu iya kawo irin shi, domin ba daga Allah ya zo ba, kai ka ƙirƙiri kayanka, wato Alƙur'ani kenan. Amma Ƙuraishawa sun buga sun buga sun ga wannan hanya ba za ta yi ba, saka sai suka ɗau wasu salo daban-daban na ganin cewa sun daƙile kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin salon da suka ɗauka akwai ƙoƙarin wato haɗa shi da 'yan uwansa. Ka san Allah ya yi wa mutum wato wata ɗabi'a ta kasancewar yana so ya ga cewa yana tare da 'yan uwanshi a kowane lokaci. Duk wani abin da zai kawo mai rikici ko zai kawo mai matsala da 'yan uwan nan nashi, zaga mutum yana ƙoƙari ya nisanci wannan abin. Har takan kai ma wasu mutanen saboda ƙoƙarin kar su saba 'yan uwansu sukan ƙi gaskiya su riƙe ɓata, duk da cewa sun san wannan abin ɓata ne, dan dai kawai kar a samu saɓani tsakanin su da 'yan uwansu. Wannan abin da Qurayshawa suka ƙoƙarin amfani da shi kenan, inda suka tafi zuwa ga Abdul Muttalib, suka tafi zuwa ga Abu Talib, suka nemi gare shi da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, domin fa sun riga fa sun gaji da yadda yake aibata su, yake aibata irin ibada da suke yi, yake kuma nuna cewa abin da kakannin suka yi fa ba daidai ba ne. Wanda ya sa Abu Talib ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai bayani. Hakan da suka ga bata ci nasara ba, sai suka sake dawowa na biyu, suka yi wa Abu Talib magana cewa fa ka fa tuna fa cewa da addininmu da addinin ka fa duk fa ɗaya ne. Wannan ya zo ne yana yakan addininmu, yana nuna cewa iyayenmu wawaye ne, sakarkaru ne, sun bauta abin da bai dace a bauta musu ba. Kaga kenan idan ka taimaka mana muka yaƙe shi, mun taimaki juna ne gaba ɗaya. Wannan ma dai yasa Abu Talib bai amsa musu ba. To da suka ga hakan nan fa ba ta yiwu ba, sai suka zo mai suka fito mai a fili cewa fa to fa mu fa a shirye muke, za mu yaƙe ka tare da shi ɗin, tunda ba ka hana shi ya dinga taɓa mana allolinmu ba, za mu haɗu mu yaƙe ka, duk wanda za mu haɗu mu yaƙe ka har sai wato mun ƙare, matuƙar dai wato baka daina yin wannan, baka hana shi yin wannan abun ba. Wannan ya sanya Abu Talib ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa cewa fa ba ga fa abin da mutanen suka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi tsammanin cewa wato Abu Talib ya daina ba shi kariya kenan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mashi, ke ce mai wallahi da za su ɗau rana su ɗora ta a hannuna na dama, su ɗau wata su ɗora shi a hannuna na hagu, akan sai na bar wannan abin da nake yi, wallahi ba zan bar shi ba har sai Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya ko kuma na halaka wajen ƙoƙarin isar da wannan gaskiyar. Wanda ya sa Abu Talib ya ƙara tausayawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba shi tabbacin cewa ya ci gaba da abin da yake yi, ba zai daina ba shi kariya ba. Da wannan hanyar ta ki, mutanen garin Makka sun ɗau wasu salo daban-daban, sai kowace ƙabila ta dubi wanda ya karɓi musulunci daga cikinta suka fara azabtar da su. A cikin wannan ne aka azabtar da su irin su Bilal ibn Abi Rabah, wanda a lokacin bawa ne na Umayyah ibn Khalaf. A cikin wannan ne aka azabtar da irin su Ammar ibn Yasir da mahaifinsa da mahaifiyarsa da 'yan uwansa, wanda mutane da suke cikin kabilar wato Banu Makhzum. An azabtar da su ta yadda ya kai wato mahaifin nan nasa da mahaifiyarsa da kuma ɗan uwan nan nashi duka sun halaka saboda tsananin azabtarwa. Balma a ciki banda waɗannan akwai wasu mutane kamar su Annahdiyya, wanda ita ma baiwa ce da aka azabtar da ita har sai da ta makance. Bayan ta makance ne Abu Jahal ya zo yake cewa yanzu dan Allah a ce wai abin da Nahdiya take bi shine gaskiya, yanzu da mu da ita waye fi daraja? Idan da gaske ne wannan addinin da ake kira da take da wannan addinin da ta bi gaskiya ne, ai da idan ta ya dawo. Wannan abin da ya faɗa, Allah subhanahu wataala ya dawo mata da ganinta, ya kuma gani, ya kuma tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma dama ya san cewa annabin gaskiya ne.
Amma ƙin bin shi kawai saboda wato hassada da kuma tsoron kada darajar shi ta faɗi. Banda wannan hanyoyin, sun wasu hanyoyi wajen ganin cewa mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riga sun kakkaɓe su daga gare shi. Idan aka samu wani mutum mai girma al'umma ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da addinin shi, sai a je a same shi a ce to daga yau za mu yanke ka, za mu daina kula ka, kasuwancinka za mu hana a dinga siya a gunka, za mu hana a dinga sayarwa a gunka. Si ta dai faɗa mai abubuwan da zai sa wato ya ji ƙarfin, ya ji sanyin gwiwa, ya ƙyale Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan abubuwan da suka yi bai hana musulunci yaɗuwa ba, bal ma sai bunƙasa da ya ƙara yi. To ana cikin haka ne lokacin hajji ya ƙarato, wanda a lokacin hajji kamar yadda muka sani mutane daga kowane nahiya ta ƙasashen Larabawa sukan shigo garin Makka saboda yin hajji. Dama kamar yadda muka faɗa, aikin hajji aiki ne da Annabi Ibrahim ya koyar da mutane. Larabawa kuma sun gaji wannan addinin daga Annabi Ibrahim alaihi salam, duk da cewa sun shigar da wasu abubuwa gurɓatattu a ciki. To idan an shigo garin, mutane da suka zo suke shigowa garin Makka saboda su yi hajji, Larabawan Makka sun ji tsoron za su iya jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa su yi imani da shi. Saboda haka sai aka zauna aka yi wani conference, aka zauna aka wani taro saboda a samu hanyar da za a bi a ga cewa masu shigowa Makka ba su tasirantu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To amma a wannan conference din aka zauna aka dinga kawo ra'ayoyi, waɗannan suka ce ai babban hanyar da za mu bi kawai shine mu ce wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai ba ne sai makareci. To amma kuma sai su Yesu suka dawo kan suka ce ah, kuna cewa makareci ne, yaushe ya taɓa muku ƙarya? In kuka faɗa mutane ba su imani da ku ba. Dan dai aka dinga kawo ra'ayoyi, wasu ce mu ce boka ne, sai su ce a ai ba mu taɓa gani yayi bokanci ba. Haka dai suka dinga kawo ra'ayoyi daban-daban, wanda daga ƙarshe dai suka yadda da cewa wato suka ittifaki akan kawai mu ce mai sihiri ne, domin kaga aikin shi yayi kama da mai sihiri, domin duk wanda ya shiga addinin shi ya karabu da yan uwan shi wanda ba shiga wannan addinin ba, ya karabu kuma da iyayen shi da sauransu, wanda wannan kuma ba komai ba ne sai irin aikin da mai sihiri.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Wannan shine abin da suka yi ittifaki a kai, suka kuma fara amfani da shi, suka dinga yadawa. Wato sun yi amfani da suka sanya mutane a duk wasu kafa, a duk wata kafa ta shiga garin Makka. Da ayari ya shigo, waɗannan mutane za su tara waɗannan ayarin su musu bayanin cewa mun tsaye da ku ne ba don komai ba sai don mu nusantar da ku game da wani abu muhimmi da yake faruwa a wannan garin. Akwai wani bawan Allah mahaukaci wanda mai sihiri ne, kada ku yadda ku saurare shi, domin ya zo mana da wani abu da ba mu san shi ba, kakannin ba san shi ba. Haka suka dinga yi wa mutane tasiri. Mutane sai ƙoƙari suke su ga cewa ba su kusanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, dan kar ya cutar da su da wannan hauka da yake da ita, haka nan kar kuma sihirin da yake yi ya musu tasiri. To amma kun san cewa mutane ba duka suka zama ɗaya ba, akwai masu hankali, akwai mutanen da suke da hankalin da duk abin da suka ji sai sun ƙoƙarin su gani cewa sun tabbatar da gaskiyar wannan abin. Duk da cewa mafi yawan mutane kan haka suke, kara zuba suke, ba sa amfani da irin hankalin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Idan aka kawo musu labari, ɗauka kawai suke su yi amfani da shi ba tare sun bincika sun ga cewa wannan labarin daidai ba ne ko ba daidai ba ne. Amma akwai wasu mutane kaɗan da Allah subhanahu wataala ya wa ni'ima, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin waɗannan mutanen, wanda duk abin da ka zo musu da shi ba za su ɗau wani mataki ba sai sun tabbatar da gaske wannan abin. Wannan ya yi sanadin mutane irin su wato Imam Ibn Tha'laba sun imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin da aka kawo mai labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hauka, shi kuma ya kasance mutum ne da yake magani, yana ba da magani irin na wanda suka samu wato taɓin hankali, sai tausayi ya kama shi, ya ce kai aiko da zan haɗu da wannan mutumin, ada ko na taimaka mai da irin barowar da Allah subhanahu wataala ya mun. Dalilin haka ne ya nemi saduwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da isa gare shi sai ya ce ya kai wannan wato mutum, wato ya kai Muhammad, labari ya zo mun cewa kakan yi fama da ciwo irin na hauka, ni kuma Allah ya mun baiwa wato ta warkar da mahaukata.
Ko za ka iya yadda in gwada magani na a kanka? Lallai wannan wato ba karaman magana ba ce, ka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce mai yana da hauka. Amma kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyan hali, kuma ya san cewa wannan mutumin abin nan da yake faɗa ba wai ya faɗa ba ne don ya musguna mai, a'a, iya abin da ya sani kenan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi fushi ba, sai ce to zaka iya, sai ya ce da shi zaka iya sauraron abin da zan faɗa ma? Ya ce eh, ina saurare. Annan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai muqaddima inda ya fara da cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga wannan waje, mutumin nan fa sai ya ji wannan maganar ba ta kama da maganar mahaukata ba. Sai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko za ka taimaka ka ƙara maimaita min wannan abin? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maimaita mai, dan ya tsaya ya ce to menene aiken naka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya mai bayanin musulunci, ya faɗa mai duk abin da aiken ya kunsa, wanda dalilin wannan ya shiga cikin musulunci, ya zama daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai akwai darasi gare mu, mu 'yan uwa musulmi, daga cikin abin da ya faru a wannan yanayi. Yanzu lokaci ne da ake amfani da kafafen yada labarai ake yada miyagun abubuwa game da musulunci, wanda mafi yawan musulman da muke tare da su, kai har wanda yake makwabtaka da kai, galibi ya samu wato galibi abin da ya sani game da musulunci ya same shi ne ta hanyar kafafen yada labaran nan. Wato ya samu miyagun wato abubuwa game da musulunci, bai san gaskiyar musulunci ba. Saboda idan wani cikinsu ya bijiro ma, ya zo ma da wata magana da kai kake ganin wato magana ce mai kawo, wato ya zo ma da wata magana wadda magana ce da ba ta da kyau game da musulunci, ba kamata ya yi kai fushi ba. A yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, yi ƙoƙari ka gane da shi wannan musuluncin. Tana yi wa idan kai haka zai gane musuluncin kuma zai zo ya bi shi, matuƙa zuciyar shi wato tana da tsarki. Allah subhanahu wataala yana faɗa mana a cikin Alkur'ani a cikin suratu Bara'a, suratu Tauba kenan, yana cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Wato da wani daga cikin mushrikai zai nemi wato mafaka a gunka, ka saman mai mafaka ba dan komai ba sai dan ya ji irin saƙon da Allah subhanahu wataala ya zo da shi, saboda su wato mutane ne da ba san asalin gaskiyar wato abin da musulunci ya kunsa ba. Wannan wato hanya da Qurayshawa suka bi ta hanya da kafafen yada labarai da suke da shi a wannan lokacin, wato kamar yadda muka sani, kafafen yada labarai wuka ce mai kaifi biyu. In an yada wani abu don a cutar da kai, to abin kuma yakan iya zuwa ya zama ma amfani, kamar da yadda muka gani a abin da ya faru a wannan bawan Allah wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda shi akwai irin su Abu Dharr al-Ghifari, wanda su ma irin wannan ne ya sanya suka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin da ya ji irin wannan labari sai ya turo dan uwan shi Unais, ya ce ka zo ka je garin Makka, an ce akwai wani mutum ya bayyana, je ka ji mana me mutumin nan yake ɗauke da shi. Ko da ya zo ya samu dan bayanin da ya samu, da ya koma mai bayani, Abu Dharr al-Ghifari ya ji wannan bayanin bai kosar da shi ba, sai ya taso takanas ta Kano ya taho zuwa garin Makka saboda ya ji menene gaskiyar wannan abin. Wanda bayan ya ji gaskiyar abin ya kuma yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan akwai mutane irin su Amr ibn Abasa, wanda yana can a garin Yaman ne, ko da labari ya isa mai game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma tasowa yi takanas ya taho garin Makka ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda kuma wannan wato hanya da suka bi ta amfani da kafafen yada labarai, wanda mun ga irin tasirin da suke da shi, wanda yasa da yawa ba su saurari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, duk da cewa wasu kuma ta dalilin wannan suka amfani, wasu kuma ta dalilin wannan suka saurare shi, wanda yana nuna mana muhimmancin kafafen yada labarai wajen yada gaskiya ko kuma yada bata, wanda ya kamata a ce musulmin zamanin nan sun yi amfani da wannan baiwa da Allah subhanahu wataala yawan mutane ta kafafen yada labarai saboda yada wannan addini ga dukkan duniya. Banda wannan akwai ƙoƙarin wato sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunaye na banza. Kamar yadda muka sani, suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'anar shi shine Abin yabo, wato Muhammad abin yabo kenan. To Qurayshawa sun yi ƙoƙarin su canja mai suna, inda suka koma suna ce mai Muzammam, wato abin zargi. Wannan kuma ba komai yasa suka yi haka ba sai dan amfani da kalmar Muhammad kadai, wato wani abu ne da yake nuna lallai mai irin wannan kalmar ba zai zo da abin mugu ba. To a ce mutane su ji su suna aibata wannan mutumin kuma suna kiran shi da abin yabo, zai wato kawo wani wato cin karo tsakanin abin da suke faɗa da kuma tsakanin sunan wannan wato bawan Allah. Wannan yasa suka ƙoƙarin canja wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna, suke ce mai Muzammam, wanda wannan hanya ce da duk wani mai ƙoƙarin ɓata gaskiya yi ƙoƙarin yi. Duk inda ka zo kana yaɗa gaskiya, zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya sa ma wani suna na banza, wanda wannan sunan zai sa mutane su nisance ka. Banda wannan hanyar, akwai hanyar ƙoƙarin wato a zo a zauna a kan teburi a ga cewa an siye ka da kuɗi ko an siye ka da makami don ka bar wannan abin da kake yi. Wannan Qurayshawa sun yi amfani da shi ta inda suka tura Utbah ibn Rabi'a zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zauna da shi yake ce mai, ya kai Muhammad, ka zo mana da abin da mu sani ba, wai me yasa ka zo da wannan abin ne? Shin dukiya kake so? In dukiya kake so, za mu yi ƙoƙari mu tattara ma iya abin da muke da shi na dukiya. Ta inda suka aika mai da Utbah ibn Rabi'a, ya je ya same shi yake cewa, ya kai Muhammad, ka zo mana da wani abin da bamu san da shi ba, shin dukiya kake so ne yasa ka zo mana da wannan abin? In dukiya kake so, za mu iya ƙoƙarin mu tara ma dukiyar da sai ka fi kowa dukiya cikin mu. Idan ba dukiya kake so kuwa, kawai mata kake so, za mu tattara ma kyawawan mata a cikin mu, sai wadda ka zaɓa za mu aura ma. Idan kuma shugabanci kake so, za mu sanya ka zama kai ne shugaba a kanmu, ba abin da za mu yanke matuƙar baka yadda ba. Wannan duk ƙoƙarin su ne na su ga cewa sun sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukiya yake nema ba, ba kuma mata yake so ba, ba kuma shugabanci yake so ba, domin dama shi tun asali ya fito daga tsatso ne mai girma, ya fito daga tsatso mai girma, ya fito daga dangin da su ne dangin da suka fi kowane dangi girma a cikin Qurayshawa, wanda dama haka Allah subhanahu wataala yake yi a duk lokacin da zai aiko annabi, yakan zaɓi dangin da ya fi kowane dangi dangantaka a cikin al'ummar sai aiko shi a ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar dangantaka. Haka nan da dukiya yake so, ba sai ya zo da wannan da'awar zai samu wannan dukiyar ba, akwai hanyoyin da zai tara dukiya ba tare da ya yi haka ba. Haka nan da mata yake so, zai iya samun mata kyawawa ya aura ba tare da ya zo da wannan da'awar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mai wasu ayoyi daga cikin suratul Fussilat, inda ya bayyana mai cewa saƙon shi fa shine saƙon Allah subhanahu wataala, su bi Allah, su bi manzon shi saboda su samu tsira. Duk da cewa sun san da haka, amma ba su bi wannan abun ba. Da cewa sun san da gaskiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma shaidan ya ruɗe su, hassada ta ruɗe su, suna ganin cewa ta yaya za mu bi Muhammad duk da cewa a cikinmu ba kowa ba ne shi illa talaka, ta yaya za mu bi shi alhalin talaka ne a cikinmu, ta yaya mu manyan gari, mu wane da wane, a ce mun sauko da girmanmu mun zo muna zama da irin su Bilal, irin su Ammar bin Yasir. Wannan ya sanya su girman kai, ya sa suka ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakan kuma ya jawo musu taɓewa a duniya da lahira, wanda wannan darasi ne a gare mu, kada girmanmu ko kuma matsayin da muke da shi ya hana mu bin gaskiya a duk inda muka same ta. Duk inda ka ga gaskiya, yi ƙoƙari ka bi ta, saboda duk abin da za ka yi a wannan rayuwa ta duniya ɗan lokaci ne ƙanƙani. In ka daɗe a duniya ka shekara 200, baka san shekaru dubu nawa za ka yi a kabari ba, baka san kuma abin da zai faru ba nan gaba. In an je ranar tashin kiyama, akwai yini ɗaya kawai da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa tsawon shi ya kai shekara 50,000. In ka shiga aljanna zama ne na dindindin, hakan wanda suka shiga wata suma zama ne na dindindin. Saboda haka kar ka bari dan wannan daɗi da kake ji a duniya ko dan wannan matsayi da ake baka ya hana ka bin gaskiya. A duka duka nan lokaci ya mana halinsa, za mu dakata, sai kuma wani lokaci in Allah subhanahu wataala ya haɗa mu za mu ci gaba da ganin irin gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasi: me ya hana irin su Abu Jahal da irin su Walid ibn al-Mughira yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, duk da cewa sun tabbatar shi mutum ne mai gaskiya kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne? Tambayar wannan darasi: me ya hana irin su Abu Jahal da irin su Walid ibn al-Mughira yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, duk da cewa sun tabbatar shi mutum ne mai gaskiya kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.